ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anonin huɗubar a taƙaice a cikin harshen Hausa. A huɗubar mu ta yau tana magana ne akan matsayin aure a addinin Musulunci da kuma irin fa'idojinsa ga musulmi, ma'auraci shi kaɗai, da kuma al'umma ga baki ɗaya. Huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma jawo hankalinmu zuwa ga ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin jin tsoron Allah ita ce wasiyar da Allah ya mutanen duniya na farkonsu da na ƙarshe. Allah ta'ala yake cewa: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayansa masu tsoronsa. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah mai girma da ɗaukaka ya wa ɗan adam ni'ima masu tarin yawa, wanda ni'imomin da Allah ya ma bayansa ba sa lissafuwa, ba sa ƙirguwa. Daga cikin mafi girman ni'imomin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ma bawa a bayan ƙasa, akwai babban ni'ima da ya yi masa ta hanyar halatta masa yin aure, domin ta hanyar aure ne ɗan adam yake ci gaba da yaɗuwa a bayan ƙasa. Da haka aure ni'ima ce babba wadda Allah ta'ala ya ma ɗan adam mazansu da matansu. Sannan Allah ya halatta musu, bayan ya halatta musu, ya kwaɗaitar da su zuwa ga yin aure ɗin. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: "Fankihu ma tsaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." Allah ya ce ku aura daga abin da ya maran ku daɗi daga mata, ko biyu ko uku ko huɗu, biyu ko uku ko huɗu. Sai Allah ya ce, amma in kana jin tsoron ba za ka iya yin adalci in ka aje mace biyu ba, ko in ka aje mace uku ko huɗu, domin duk wanda ya aje mace biyu ko uku ko huɗu, to wajibi ne ya masa adalci. Duk wanda ya kasa yi matansa adalci, to ya zama azzalimi. Da haka Allah ya ce in kana jin tsoron kana da raunin da ba za ka iya yin adalci in ka aje biyu, uku ko huɗu ba, to Allah ya ce ka tsaya ma ɗayar ka, ka auri guda. Ɗayar ma in ba ka iya kulawa da riƙe ta da kyau, Allah ya ce au ma malakat aymanukum, sai ka tsaya ga abin da daman ku ta mallaka, su ne bayi a lokacin akwai bayi. Allah ya ce yin hakan kuma shine ya fi kai ku kusa da bai ba za ku yi zalunci ba. Wannan ni'ima ta aure wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ma bayansa, ya sanya ta kuma ta zama dalili daga cikin dalilan da suke nuna rububiyya da wahadaniya ta Ubangiji, daga cikin dalilan da suke tabbatar mana da cewa akwai Allah, kuma Allah shine ya halitta, shine yake kashewa, shine yake tafiyar da al'amuran duniya ga baki ɗaya. Kai suke nuna mana Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanta a bauta mawa. Daga cikin alamomi wanda suke nuna haka akwai aure. Allah da kansa ya ce wa min ayati, daga cikin ayoyin Ubangiji wanda suke nuna akwai shi, suke nuna cancantarsa na abauta masa, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, shine yadda ya halitta muku matan da za ku aura daga irin jinsinku. Jinsi ɗaya ka fito da matar da za ka aura, kai mutum ne, ita ma mutum ce. To wannan yana daga cikin aya wadda take nuna samuwar Ubangiji da kuma cancantar Ubangiji na abauta masa. Allah ya ce litaskunu ilaiha, Allah ya muku haka ne don ku dinga samun natsuwa da su matanku. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya kuma sanya So da ƙauna da tausan juna tsakanin miji da mata. Duk inda miji da mata suke, inda ya zaman na Allah ne, to miji yana son matarsa, matarsa ma tana son mijinta. Miji yana ƙaunar matarsa, matarsa ma tana ƙaunar mijinta. Akwai tausayi tsakanin juna. Miji yana tausayawa matarsa, mata ma tana tausayawa mijinta. In dai aure zama ne na Allah, to haka za ka samu, kamar yadda wannan aya ta nuna. In ka aka kauce, to waɗansu abubuwa suna iya shigowa wanda wannan ya fita daga tsari na auratayya irin ta musulunci. Allah ta'ala ya sanya aure ya zama sunnar annabawansa gabaki ɗaya da manzanninsa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: "Walaƙad arsalna rusulan min qablika." Ya kai wannan annabi, lalle haƙiƙa mun aiko da manzanninmu kamun ka. Sai ya ce: "Waje alna lahum azwajan wa zuriya." Duk annabin da muka aiko, mun sanya mashi mata na aure, mun sanya mai zuriya, yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Wannan mafi yawancin annabawa haka Allah ta'ala ya sanya tsarin rayuwarsu ya zamanto sun gina ta akan auratayya da kuma samar da 'ya'ya da jikoki. Ya ku bayan Allah, saboda abubuwan da aure ya tattaro na manufa da kuma fa'idoji wanda suke masu girma da kuma hikimomi wanda suka kai matuƙa, ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da al'ummarsa cewa duk wanda ya sami iko to ya aure. Da haka shi aure, in dai ka sami iko, manzan Allah yana baka shawarar kai. Manzan Allah yake cewa: "Ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, manista da alba'a, duk wanda ya mallaki ba'a, yake da iko akan ba'a." Malamai sun yi bayani me ba'a. Ba'a shine yana da sadakin da zai biya da kuɗin da zai yi hidindimun aure, sannan yana da inda zai aje matan nan koda na haya ne, sannan yana da sana'a wadda zai ci gaba da kulawa da ita yau da gobe. To wannan ya mallaki ba'a. Manzo Allah ya ce: ya ku matasa, duk wanda ya mallaki wannan, falyatazawwaj, to yayi aure. Domin me? Sai manzo Allah ce domin auren nan shine lamba ta ɗaya wajen taimaka ma ɗan adam ya iya riƙe ganinsa, shine lamba ta ɗaya wajen taimaka ma ɗan adam ya riƙe al'aurarsa. Manzo Allah ce wanda ya san wanda bai samu iko ba kuma, to manzo Allah ce ya yawaita yin azumi, domin azumi zai zama garkuwa gare shi. A cikin wannan hadisin manzo Allah ya kwadaitar zuwa ga yin aure, kuma ya nuna mana dalilin da ya sanya aka ce a yi auren nan, domin ana jin tsoron fadawa cikin ɓanna, ɓanna ta ido da kuma ɓanna ta al'aura. To idan kawo haka ne, ya ku uwa musulmai, wani zamani ne wanda aka fi buƙatar aure kamar wannan zamanin namu na yau? Domin na rayuwa a wani zamani ne wanda fitintunu sun yaɗu cikin wannan al'umma. Abubuwan da suke kiran mutum zuwa ga saɓon Allah sun baibaye mu. Ga hanyoyi nan wanda suke bunƙasa sha'awa, wanda za su iya jefa mutum cikin halaka, sun yawa a cikinmu. Waɗansu ma da kanmu muke saye. Yau matashi ko matashiya za ta sanya kuɗi ta sai data, ba abin da zai kalla a ciki sai fina-finai na batsa. Mu ne muke sa kuɗi da kanmu mu sayo dikoda mu kawo a gidanmu, mu kawo dish mu ɗora, mu aje tashoshi wanda mun sani ba abin da suke yaɗawa sai ɓanna, amma su ake kallo gidajenmu awa 24. Duk wanda ke da kayan kallo a gidansa, da wahala ka samu ba Arewa 24 a ciki, da wahala ka samu ba Tauraruwa a ciki, da wahala ka samu ba Farin Wata a ciki, da irin waɗannan tashoshi wanda duk mun sani ɓanna suke yaɗawa, bunƙasa sha'awa suke, kira suwa suke zuwa ga ɓanna. Kuma shine abin da matasanmu suke kallo, shine abin da 'ya'yanmu suke kallo. To kaga a wannan lokaci abubuwan da za su bunƙasa mutum sha'awarsa, su ja shi zuwa ga aikata saɓon Allah sun yi yawa. To kina irin wannan lokacin ne ya kamata a ce ana buƙatar aure domin ya magance wa mutum irin waɗannan fitintunu wanda suke bijirowa.
Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan ne ya sanya addinin Musulunci ya kira iyaye cewa in dai mutumin da kun yadda da addininsa ya zo neman ɗiyarku, kun yadda da addininsa, kun yadda da ɗabi'unsa, yana da sana'ar da zai iya riƙe ɗiyarku, to ba ku da wani dalili wanda za ku ki ɗaura mata aure. Karatu ba zai hana ku yi mata aure ba, jiran mai kuɗi ba zai hana ku yi mata aure ba, ba ku da wani uzuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren ɗiyarku, manzan Allah ce ku ɗaura masa. In ba ku yi haka ba, to wata fitina babba za ta biyo baya a bayan ƙasa da kuma ɓanna mai girma. Gashi nan kuma muna gani irin abubuwan da suke faruwa na ɓanna da fasadi a tsakanin matasa. Ya ku yan uwa musulmai, aure ba wai kawai ga namiji ne yake zama mai amfani ba, har ga ita macen ma daidai da daidai ake, domin yadda namiji yake da sha'awa, mace ma tana da sha'awa. Don haka iyaye, lalle duk wanda ya isa yin aure a cikin 'ya'yanku, maza ne ko mata, to ku yi ƙoƙari ga cewa kun aura musu don kare su daga fitintunu irin na zamani, na abin da ya shafi fina-finai, da abin da ya shafi fitintunu na mujalloli, da abin da ya shafi fitintunu na intanet, da abin da ya shafi fitintunu na tashoshin da suke yada abubuwan da ba su da kyau, kamar irin su Arewa yadda muka yi bayani a baya. Ya ku yan uwa musulmai, aure yana da fa'idoji masu yawa a duniya da kuma lahira. Daga cikin fa'idojin aure, duk wanda ya aure to ya bi umarnin Allah mai girma da ɗaukaka, ya bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wanda ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin manzan Allah, to zai dace da rahamar Allah da kuma cin nasara a duniya da lahira. A cikin aure akwai bin sunnar annabawan Allah. Wanda ya bi sunnonin manzannin Allah a nan duniya, ana fata Allah ta'ala ya tayar da shi, Allah ya tayar da shi cikin annabawa ko cikin tawagar annabawa gobe kiyama. A cikin aure akwai samun natsuwa, akwai samun ƙauna, akwai samun soyayya da rahama tsakanin miji da mata ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kamar yadda ya gabata a can baya. A cikin yin aure akwai biya ma kai bukatu irin na sha'awa, wanda duk wanda ya ga Allah ya halitta, namiji ne ko mace, to Allah ya halicce shi da sha'awa. Ba wani wanda bai da sha'awa. Kuma an sanya mai sha'awar da abokin zamansa na jinsi. Namiji an sanya mai sha'awar mace, mace an sanya mata sha'awar namiji. Wannan sha'awar Allah ya haramta mutum ya biya ma kanshi ita sai ta hanya ƙwara biyu kawai: ta hanyar aure ko kuma ta hanyar mallakar abin da dama ta mallaka, su ne bayi, wanda yanzu babu su. Kaga yanzu hanya ɗaya ta rage kenan. Da haka duk wanda zai sauke sha'awarsa ta wannan hanya kaɗai Allah ta'ala ya yadda ya biya ma kansa sha'awa. So a cikin yin aure akwai biya ma kai ainihin wannan sha'awa ɗin. Sannan aure yana ƙulla zumunta. Da wannan gidan ba su da wata alaƙa da wannan gidan, amma yanzu idan aure ya shiga tsakani, to alaƙa ta ginu, an zama surukan juna. Wanda ya ci sarakuta ‘yar uwa ce ko ƙanwa ce ta nasaba, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. A cikin yin aure, yan uwa musulmai, akwai samun lada mai tarin yawa, domin miji akwai nauyin da Allah ta'ala ya ɗora masa, ita ma mata akwai nauyin da Allah ta'ala ya ɗora mata. To duk lokacin da wani daga cikinsu ya sauke wannan nauyin, zai samu lada wajen Allah. In miji ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, zai samu lada. In ya fita ya kawo abinci, za a ci a samu lada. Ita mata in an kawo mata abinci ta dafa ta gyara, za ta samu lada in ta haka. Don haka a cikin aure akwai samun lada. Sannan a cikin aure akwai kiyaye al'umma daga munanan ɗabi'u irin su zinace-zinace da maɗugo da luwaɗi. Duk inda ake yin aure, to waɗannan abubuwan sukan yi ƙasa.
Duk inda aure ya yi ƙaranci, to waɗannan abubuwan sukan ƙara yawa. Shi yasa halin da muke ciki yanzu da aure ya yi wahala, aure ya yi tsada saboda son zuciya irin namu, sai ga waɗannan ayyuka zinace-zinace da luwaɗi suna ta ƙara yawa. Saboda me? Aure yana ƙasa. Amma da za mu yalwata ma kanmu, mu sauƙaƙa ma kanmu, ya zamanto aure yana yawaita, ana samun ai aure cikin sauƙi, to kuma za a ga irin waɗannan laifuffuka su kuma suna yin ƙasa. Wannan yana daga cikin fa'idar aure da gudunmuwar da aure yake badawa wajen ainihin kare al'umma daga faɗawa waɗancan ayyuka na laifi. Da haka shi aure gyara ne ga wanda ya yi shi, sannan kuma aure gyara ne ga al'umma ta musulmai a duk inda suke zaune. Shi ya sanya duk abin da zai zo ya ci karo da auratayya, to in muna da hankali ya kamata mu yaƙi wannan abu, domin wannan abun yana son ya lalata al'umma ne. Shi ya sanya abubuwan da suke kawo yawaitar mutuwar aure a wannan zamanin, to ya zama wajibi mu tashi tsaye mu ƙalubalanci irin waɗannan abubuwan don a samu zamantakewa mai kyau kuma mai ɗorewa a cikin wannan al'umma tamu. Haka duk abubuwan da suke kawo wuyatar yin aure, su ma ya kamata mu yaƙe su domin auren nan ya sauƙi don a samu ma'aurata da yawa, wanda kuma wannan zai rage ayyuka na alfasha a cikin wannan al'umma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka a auratayyar mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka a dukkan aurarrakin da za a ɗaura nan gaba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mazaje mata na ƙwarai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba matan mazaje na ƙwarai. Wannan shine ƙarshen huɗuba, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu abubuwan da muka saurara muka ji a ciki. Kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i a ƙarshen huɗuba, domin lokaci ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka yake karɓar addu'a. Muna da addu'a guda biyu da za mu yi, sannan muna da kira guda ɗaya ga al'umma wanda za mu yi. Addu'ar mu ta farko, mun sha yin magana a nan abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, yaƙi tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗin. Mu ci gaba da yin addu'a Allah Ta'ala ya taimaka ma waɗannan 'yan uwa namu musulmai Falasɗinawa. Allah ya ba su nasara akan waɗannan maƙiya addinin Musulunci, ƙasar Isra'ila, da duk masu taimaka musu. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muke ta addu'o'i, ana ganin alamun samun nasara. Akwai alamun samun nasara, da haka wanda ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaka musu kuma ya ba su nasara akan maƙiyan nan nasu. Waɗanda suka rasu aka kashe a cikin wannan yaƙi, muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda aka raunata kuma Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Sannan addu'a ta biyu, mu ma nan cikin gida mun san halin da muke ciki, musamman hali na rashin tsaro wanda ya addabi waɗansu jihohi, wanda daga ciki akwai jiharmu. Mu ta addu'a Allah Ta'ala ya yaye mana wannan hali, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don taimakonsa da kuma rahamarsa, ba don halayenmu ba. Allah kuma mai iko ne akan haka. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗannan mutane masu ta'addanci da suka addabe mu, Allah ka yi mana maganinsu. Allah kare mu daga sharrinsu da cutarwarsu. Wani mugun nufi nasu akan mutane, Allah Ta'ala ka juyar da shi, ka maida shi akan kansu. Allah mai iko ne akan haka. Sai a ƙarshe kiran da za mu yi, mun sani akwai wani tsari da aka shigo da shi wanda gwamnati da haɗin gwiwar Bankin Duniya na tallafa ma ilimi da kuma makarantu, shirin da ake ce ma Agile Program. To wannan shiri a cikin makon nan da ya wuce, ina ji sati ɗaya da ya wuce, ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Muhammad bin Uthman, Kano yake, ya ɗan yi waɗansu bayanai akan wannan Agile ɗin, wanda a cikin bayanansa ya nuna fargabarsa cewa wannan shiri ana ganin akwai wata maƙarƙashiya da aka yi wa addinin Musulunci da al'ummar musulmai a ciki. Ya yi wannan zargin a ciki. To bayan wannan bidiyo nashi ya ɗan yi yawo, Allah cikin ikonsa mai martaba Sarkin Katsina ya ga wannan bidiyo ɗin. To da ya ga bidiyo ɗin, hankalinsa ya tashi, Irin bayanan da ya ji a ciki. To wannan ya sanya cikin sauri mai martaba sarki ya tattara stakeholders wanda yake ganin za su iya cewa wani abu akan wannan tsari na Agile. Kuma alhamdulillahi an gayyaci malamai wajen wannan taro da aka yi, wanda daga ƙarshe bayan an gama taron, sarki ya kafa kwamiti wanda zai binciko wannan shiri na Agile da manufofinsa da kuma in akwai wani abu na cutarwa a ciki. To wannan gaskiya abin ayaba ne, domin sarki ya ɗauki mataki cikin gaggawa, kuma wannan zai rage jita-jita da kuma ƙoƙarin binciko gaskiya. Akan wannan muna mai martaba addu'a, Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Yadda ka nuna ka damu da al'ummarka, Allah ta'ala ya damu da kai kai ma. Yadda kake shiga cikin hidimar mutanenka, Allah ta'ala ya kama ma ya shiga cikin hidimarka. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara ma ƙarfin hali na shiga cikin duk abin da ya shafi talakawanka. Su kuma kwamitin da aka kafa, muna kira gare su su ma su ji tsoron Allah, su yi aiki cikin adalci da gaskiya. Duk abin da suka gano a ciki, to su bayar da shi a matsayin rahotonsu. In sun yi wannan, su ma sun sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kama musu, ya taimaka musu su yi wannan aiki cikin sauƙi. Mu kuma a ƙarshe muna yin addu'a, wannan shiri na Agile, in akwai wani abu na sharri a ciki, Allah ka bayyana mana shi. In akwai wani abu wanda zai iya cutar da wannan al'umma, ko da ba a yanzu ba, ko da a nan gaba ne, Allah ka lalata wannan shirin. Idan alkhairi ne wannan shiri na Agile, Allah ka tabbatar mana da shi, ka ba mu ikon amfanuwa da shi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.